Fadar shugaban ƙasar Najeriya ta ƙaryata batun da ake yaɗawa na kan cewa shugaban Najeriya Muhammadu Buhari ba zai baiwa Tinubu mulki ba. Fadar shugaban ƙasar ta bayyana wannan matsayin ne a matsayin labari mara tushe balantana makama. Ta bayyana cewa a halin yanzu gwamnatin shugaban Najeriya Muhammadu Buhari na shirye-shiryen miƙa mulki a ranar 29 ga watan Mayu na shekarar 2023 ga sabon zaɓaɓɓen shugaban ƙasar. Fadar shugaban ƙasar, cikin wata sanarwa da mai magana da yawun shugaban ƙasar Najeriya Malam Garba Shehu ta fitar, ta bayyana cewa wannan magana ce mara tushe balantana makama. Ta kuma ƙara cewa da shugaban Najeriya Muhammadu Buhari na shirye-shiryen komawa mahaifarsa Daura da ke jihar Katsina bayan ya miƙa mulki ga sabon zaɓaɓɓen shugaban ƙasar Najeriya. A cikin sanarwar da ya fada shugaban ƙasar ta yi Allah wadai da wannan labarin da ake ta yaɗawa, inda kuma ta bayyana cewa wannan abin takaici ne, kuma ta yi Allah wadai da ƙungiyoyin yaɗa labaran da suke yaɗa wannan labarin na ƙarya. Fadar shugaban ƙasar ta bayyana cewa mun yaƙin neman zaɓe tare da shi kuma an samu nasara, bayan haka kuma sai a bayyana cewa mun ce ba za mu ba shi mulki ba. Fadar shugaban ƙasar ta bayyana cewa dai wannan labarin ya fara samun asali ne daga wani shafi na intanet, inda kuma ta yi zargin cewa dai abokanan adawa ne wanda ba su samu nasara ba a wannan mulkin suka bijiro da wannan batun domin tayar da hankali. A halin yanzu kuma dai sun bayyana cewa dai al'ummar Daura sun fara shirye-shiryen karɓar ɗansu bayan ya shafe tsawon shekaru 8 yana mulkin Najeriya.